Jakadan China da ke Jamhuriyar Nijar Jiang Peng ya gana da Firaministan gwamnatin wucin gadin ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine a ranar Litinin, inda suka tattauna kan haɗin gwiwa a fannin man fetur. Jing Peng ya ce ɓangarorin biyu sun samu ci gaba mai armashi a cikin shekaru 20 da suka gabata a wannan ɓangare. Ya ce yankin haƙar mai na Agadem kyakkyawan misali ne na haɗin gwiwar ƙasashen biyu, inda ya zuwa yanzu ake aikin haƙar ɗanyen mai na fetur a mataki biyu domin jigilarsa zuwa kasuwar ƙasashen duniya ta bututu mafi tsayi a nahiyar Afirka, wanda ƙasashen biyu suka yi haɗin gwiwar shimfiɗawa. Jakadan ya ce ƙasar Sin za ta ci gaba da nacewa ga matsayin nuna sahihanci da gaskiya da ƙara haɗin kai don more dabaru da basirar bunƙasuwa tare da Nijar. A nasa ɓangaren, Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine cewa ya yi ƙasar China ko kuma Sin ƙawar Nijar ce, kuma Nijar na sa ran samun ci gaba da haɗin kansu. Ya ce filin haƙar ɗanyen mai na Agadem na ƙunshe da kyakkyawan fatan gwamnatin ƙasar da jama'arta wurin samun ikon mulkin kai da bunƙasuwa. Daga nan sai ya yi fatan aikin jigilar ɗanyen man fetur daga Nijar zuwa ƙetare zai gaggauta bunƙasuwar tattalin arziki da inganta rayuwar al'ummar ƙasar, ta yadda ƙarin farashin za su amfani ci gaban ƙasashen biyu. 'Yan majalisar Togo sun amince da kwaskwarima da aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda ya sauya tsarin mulkin ƙasar daga na shugaban ƙasa mai cikakken iko zuwa firaminista. Sabon daftarin dokar dai ya nuna cewa 'yan majalisa ne za su rinka zaɓar shugaban ƙasa na tsawon wa'adi guda, ba jama'ar ƙasar ba kamar yadda aka saba a baya. Wannan sauyi dai na zuwa ne ƙasa da wata guda da za a gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki a ƙasar ta Togo. To sai dai ba a san lokacin da za a fara amfani da sabon kundin tsarin mulki da 'yan majalisu 89 suka amince da shi ba. Ɗaya kuma ya hau kujerar naƙi, sannan ragowar ɗayan ya ƙauracewa kaɗa ƙuri'ar amincewa. 'Yan majalisar da suka fito daga jam'iyyar da ke mulkin ƙasar ta UNIR su ne suka gabatar da ƙudurin sauya fasalin kundin tsarin mulkin ƙasar da kuma amincewa da shi. Jam'iyyar adawar ƙasar da ta ƙauracewa shiga zaɓen 'yan majalisar ƙasar da aka gudanar a shekarar 2018 saboda dalilin saɓawa ƙa'ida ba ta da wakilci a majalisar. Kundin tsarin mulki da ƙasar ke amfani da shi a yanzu an ƙirƙire shi ne tun a 1992, to amma an yi masa gyare-gyare sau da dama, kuma na ƙarshe shine wanda aka yi a 1999. A ƙarƙashinsa ana zaɓen shugaban ƙasa wa'adin shekaru 5 tare da damar sake tsayawa karo na biyu kawai. Wata babbar kotu a jihar Kano da ke Najeriya ta yankewa wani ɗan ƙasar China Frank Geng Rong hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda kashe budurwarsa Ummu Kulsum Sani Buhari. Kwamishinan shari'a na jihar Kano Haruna Dederi ne ya tabbatarwa da BBC hukuncin kotun bayan zaman shari'ar da aka yi a ranar Talata. Ya ce alkalin ya yi hukuncin inda ya sami Frank da laifin kisan kai, wanda hukuncin kisa ne, kuma ya zartar da hukuncin akan haka. Ya ƙara da cewa ita shari'ar tana da farko tana da ƙarshe, kuma abubuwan da aka iya bi aka gano yayin tuhumar wanda ake tuhuma su ne aka kafa hujja da suna kisan kai. Abubuwan da suka gabata su ne suka wajabtawa kotun ta ɗauki wannan mataki, a cewar kwamishinan. A ranar 16 ga watan Satumbar 2022 ɗan China ya daɓawa marigayiya wuƙa a gidansu da ke unguwar Jambulo. Babban bankin kasuwanci na Ethiopia ya ce ya gano fiye da kashi 3 bisa 4 na kuɗin da ta rasa sakamakon tangarɗar da aka samu, wanda ya baiwa abokan hudarsa damar cire fiye da kuɗin da suka shigar asusu. A cikin wata sanarwa da shugaban bankin Abe Sano ya fitar, ya ce an cire fiye da dala miliyan 14 daga na'urar cirar kuɗi ko kuma aka tura zuwa wasu asusu a lokacin da aka samu matsalar kwanaki 10 da suka gabata. An maido da fiye da dala miliyan 10, a cewar Mr. Abe. Rahoton farko daga jaridar ƙasar ya nuna kuɗin da aka yi hada-hadar su a lokacin da aka samu matsalar na iya kaiwa dala miliyan 40. Ɗalibai ne suka fi cirar kuɗi a lokacin da aka fuskanci tangarɗar, a cewar shugaban bankin. Dubban abokanan hulɗa sun mayar da kuɗin bisa raɗin kansu, inda ya ƙara da cewa waɗanda suka ƙi mayar da kuɗin da suka cira na iya fuskantar tuhuma ta aikata babban laifi. Babban bankin Najeriya CBN ya yi ƙarin kuɗin ruwa da kashi 2 karo na biyu kenan cikin wata guda, inda yanzu ya kai kashi 24.7, a cewar gwamnan babban bankin Olayemi Cardoso. Shine karo na biyu da CBN ya yi ƙarin cikin wata guda.
bayan ƙara kashi 4 a watan Fabrairu. Shawarar babban bankin, wanda shine ƙari mafi yawa a kusan shekara 2, na da nufin takaita samun kuɗaɗen jari da rage hauhawar farashi. Hauhawar farashi a Najeriya yanzu ta kai kashi 31.7 sanadin tsadar farashin kayan abinci da na makamashi, tashin kuɗin sufuri da kuma taɓarɓarewar tsaro a yankuna da ke samar da abinci. Kayan abinci sun haɗa da burodi da shinkafa da nama da sauransu da kayan marmari, dukkaninsu tashin farashin ya shafe su. Najeriya ita ce mafi girman tattalin arziki a Afirka, kuma tana fuskantar tsatsauran yanayi na tattalin arziki, lamarin da ya ingiza mutane da dama cikin talauci.